Mashin mota ta daina zama da mai.
Haba Alhaji, me maka?
Tambaya ta ma kike yi?
To a'a.
Wallahi Umma, babu abin da na mai, ni ba san na mai komai ba wallahi.
Ƙarya kake nufin nake ma? Gashi nan tun da yaron nan isai mashin shikenan mota ta daina zama lafiya. Kullum na zuba mai sai yanzu in tarar babu mai ya zuke.
To yanzu kai ba za ka kai wajen makanikai su duba ba ko motar nan taka likin take? Kawai sai ka ce ina ƙaran ma da mai.
Liƙi mota ta ce za a liƙe? Bari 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 in na idan na
Ka karɓi da shi dan Allah.
Ba ni labari, ba ni labari, ba ni labari, mata ba ni labari.
Mun gani. Tashi tashi ga su. Waska mun! Waska! Hulata! Hulata! Kai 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 kai! Zo da Allah. Haba, da Allah, ai ba haka muka yi da kai ba da Allah. Haba. Haba da Allah.
To ai ba haka ya zaka mana shirme? Shirme? To ai ba haka muka da ku ba. Ba dukan gaske muka da ku za ku yin ba. Ga ina dukan da mun hasa daga warkiya wallahi.
Da Allah ba haka za a yi ba, biyan ka muka ce za mu yi ba.
To sai kuma haba da Allah.
Da Allah, da Allah ya dakata. Ka san me za mu yi? Kai kwana, idan kai kwana sai ka jira mu, za mu zo mu same Wannan duk ba damuwa ba ne.
To wallahi azim sun ƙara mun kuɗi wallahi. Kun yadda?
Eh.
Na gode, da ba don ku ba tuni ya gudu.
Irin 'yan iskan yaran nan ne masu sace-sace wanda ba su da sana'a.
Haka ne.
Banzaye irin su Shegu ba. Amma dai ba wani abun da ya faru da ke.
Ba damuwa.
Menen ni ina kaje man makullin motar nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me kuma ya faru?
Tabbas barawan nan ya mana sati. Dan ya tafi min da kuɗi akalla kimanin naira 50,000.
Kana nufin har da makullin mota ya tafi da shi? Duka.
Yanzu ya za ku yi? Ya za ku yi ku buɗe mota?
Wai ni da tunani na mu kai Hajiya Jamila mu ajiye ta a gida.
No, ba damuwa. Zan hau a daidaita.
Kake da mu. Mu za mu yi waya, za mu yi waya.
Ai ni har da kuɗin ma na gaba ɗaya yana cikin motar. Wai da na so kan ba ta wadda za ta.
Ba damuwa. Zan tafi, zan hau mota. Ina da kuɗi a jakana.
To shi ke. Yawwa, ba damuwa. Da Allah minti da. Da Allah ko za ki ban phone number ki saboda mu ji dai kin sauka lafiya.
Sanusi.
Ba damuwa.
Motar nan.
Jani, wannan filin baya burge ni gaba da.
Saboda bai maka ba?
Yawan kwata kwata.
Kuma yana da kyau.
Wallahi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. San da zuwa.
Kai da ana nan ne ba ba? Malam mun kai la ai na ɗauka ka daɗe da tafiya. Ashe kana nan.
Ina za shi don Allah? Kai ko ka dinga haƙuri mana.
Wani haƙuri? Kin ga dama maganar da nake gaya miki. Kina ganin kamar wasa nake ko? Tsakaninka da Allah shekaran jiya na kama ka dumu-dumu ko kuma kama ka ba?
Kawu, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
Ka faɗa min gaskiya, kaka wahala shari'a, ka ga gaskiya.
Tunda dai ya riga ya amsa laifinsa kuma ya amsa laifin yayi, to ka yi haƙuri don Allah ka yafe mishi.
Eh, na haƙura na ƙyale shi amma zai tafi gidansu. Tunda nan ba gidanku ba ne ba kuma gidan ubanka ba ne.
A'a, don Allah ina zai je yaro maraya yanzu tsakaninka da kai da mahaifinsa ka kore shi, ka kore shi ina zai tafi? A'a, don Allah ka yi haƙuri.
Maraya? Yanzu ke sai aka ce maraya shikenan ni kai shi in lalata rayuwata kenan, shi irayu ni kuma ya kashe ni kenan.
Ni dai don Allah ka yi haƙuri ka yafe mishi.
Mun kai la dan Allah dan Annabi ka tashi ka tafi, zan haƙura amma za ka tafi. Allah sai ya tafi. Allah ba zan haƙura ba. Na gaya miki ba zan haƙura ba. Ai ba gidanka ba ne. Ka tattara ina kinga ba fa zan yi haƙuri tunda fa na rantse sai ya tafi. Allah sai ka tafi.
Ka yi haƙuri.
Mai salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Maniru. Me ya faru? Me ya faru kashe mun
Na hau mashin ₦100 da na je karɓowa na fef.
₦100? Maniru, sarcecin ƙato da kai haka ba ka iya tafiya a ƙasa ba? Wato sai ka hau keke da fef na hannun ₦100? Eh? Kai, Maniru.
Ina kuɗi na? Ina 200 na? Eh?
Allah ya baka.
To ina naira 100?
Na ci abincin safe ₦50.
Maniru, ka zo da iya shege. Ban faɗa maka cewar ka riƙa zuwa nan kana karɓan biredin ₦20 kullum da safe kana ci da ruwa ba? Eh? Kuma ban ce to ina ₦50?
Na ci abincin rana.
Wato ka kashe ma duka 200 kenan. Ka kashe duka 200 ko? Kai Bala, bari in faɗa maka. Daga yau Maniru ya ci abincin sati guda akan ₦200.
Me sake zuwa kada bashi komai?
Kar ka ƙara bashi komai. Muna cuta kana cutar mu ko? Muna cuta kana cutar mu ko?
Eh wallahi. Allah sarki. Ina zuwa.
Allahu Akbar!
Kai, me haka ka tashi da wani doguwar kabbara?
Gaskiya mun kai da baka kyauta min ba. Baka da imani.
Kai ya ka kyauta mana. Ya za ka zo ka zama a nan gurin ka dinga mana mun shari sai ka ce wani an kwantar da kare. Kuma to kai yanzu Maniru wannan wace irin kabbara ce haka?
Na ɗauka jihadi za a ana tashi.
Allah.
Suna ina? Ba za ku buɗe ba?
Wallahi in doci.
Wallahi yau idan ba mu biya ta kuɗin hayan nan ba muna cikin masifa. Cap.
Mandiri yana rashin lafiya a duniya shi.
Mu sha madaya, mu sha nono, mu sha madaya.
Sha madaya, mu sha nono.
Ko ba za ku buɗe ba ne?
Sha madaya, mu sha Sha madaya.
Me haka?
Hajjaju, Hajjaju.
Wai me haka?
Tun jiya Kwaya 300 ne aka
Sha madaya, mu sha nono.
Aljanu 300 akan mutum guda ɗaya? Kai Allah gafara ta.
Mu sha madaya, mu sha nono, mu sha madaya. Mun sha madaya, mun sha nono, yanzu abu ɗaya za mu kashe mutum kawai da.
Bulala za ku samu ku tsane shi ko aljanu nawa ne za
Wannan ce na kashe ta. Kashe ki zan yi.
Kai?
Kashe ki zan yi.
Kai, natsu.
Kashe ki zan yi. Danne shi, danne shi.
Zauna ko.
Madaya, mu sha nono, mu sha
Wallahi tallahi wanda ki ban nan gurin dan wallahi mai tashi komai zai iya yi.
Ba inda za ni sai kun bani kuɗi na, ina da sauran kuɗi na wata ɗaya.
Gaskiya mun taru ko? Kuma mu kun marina mun wayo wallahi. Gaskiya kuɗin nan sun mun kaɗan wallahi, ƙara mun Allah ban yadda ba.
To kai banda kai sulala, aikin me ka mana? Kawai kana zaune dan kai wannan aikin bilis fa ka ci fa.
Kai kake ta shi ma. Ai ni a haka gani nake ma na zara jiki wallahi.
Duk ba kai ka jawa.
Ba ku da hankali. Inda mutane sun ankara fa sun mun mugun duka za su ɗauka wasa muke yi?
Wannan duk abu ne da Allah.
Kafin ku zo billahi huwal azim jikina ya gaya mun.
Allah ma ya kiyaye, Allah ma ya kiyaye. Ka san me? Sulala, tunda an yi wannan abun an ci nasara. Ni ma yanzu haka zan duba wata mai dan gwabu gwabi. Idan na duba wata mai gwabu gwabi, ni ma ai haka da ni. Ko ba ga ba Allah wata kilo malawa.
Malawa yau. Wallahi ka san me? Na rantsi da Allah jiya wayar Jamila takwas su takwas tana kira na ce mun tai ta kasa bacci ta ba ta gajiya da jin muryata.
Wa ya gaya mata Barna ba ta gabas take ba? Are ka. Wai kai da Allah ba an sallame ka ba ne, tunda an sallame ka ka tafi mana. Sai san jin yayi magana.
Za ku hira kenan.
Eh mana. Wannan abu ne na sirri.
Na ga muku aiki. Kai ma ka damu ne. Kawai daga mari ɗaya ai waye kawai duk mutum ya ce sai an
Wai kai me ne mun wani kifce kifce ba an sallame ka ba ne, tunda an riga an sallame ka ka je mana. Ha? Me? To shike ka gane abin ya zama haka. Ka je mun yafe ma, ba za mu kai ka police station ba.
To ma ne me ya kawo magana ya bari? Me ya kawo magana police? Ita Jamilan ma dan me za a ce?
Hankali saboda iska.
A to iska. Fanka. Wallahi abin nan yake wallahi ɗauka ba kaman ai wannan kaman wasa wallahi. Kurin kus.
A ba Mai sa'ar makota ba ɗar uba. Na ruwan ɗan da maso. Wai! Tsohuwa. Na ruwan kayo kayo kalli wani mutum.
Ya haƙura da best actor wallahi. Musamman ka. Kai amma banza ne wallahi. Wai me yasa ka ɗau wannan sarar kowane lokaci ka firgita mini?
Dalla ba haka ba ne. A maƙotanmu ne fa.
A maƙotan ku ne aka yi ne? Kawun naka ne zo komi?
Ba shi ba ne ba.
To gobara ce ta kama a makotan ko?
Gobara ce, wanke babur nake da ruwan kashe ta. Wasu baki muka yi, an yi sababbin makota. Da wata tsohuwa. Da wani mutum. Kuma shi ma tsoho ne. Tuko! Sai wata ballalliyar zan kaɗaɗɗiyar budurwa. Wallahi tallahi. Nan makotanmu.
Mutumina. Ka ce abin da muke nema ya samu. Allah ya cika mana burinmu.
Eh, haka ne. Haka ne. Saboda haka na zo in gaya muku, ni dai na fita da fitata, Allah ya min gyaɗa doguwa, ko ya je nemo tashi.
Kai ɗin banza. Ya za a yi duk wannan wahalar mu yi tare, mu tafi tare, kuma yanzu ka ce wai kai kaɗai ka samu?
To bari ku jin gaya muku, ni dai gaskiya ba mun adalci. Ta ya za a ce mace ɗaya namiji huɗu?
Kai. Mu gama gwagwarmayar mu tare akan muna neman wannan dama ta zo muna, yanzu ta zo ka ce mana wai kai kaɗai? Ai wallahi baka isa ba.
Wannan fa abu ne fa a buɗe. A gudu tare a tsira tare.
Kai, kai tsaya. Sai dan ka cikin ido ne.
Kai malam, wannan tafiyar fa gudu a duhu ce. Duk wanda ya haske to shi ya tsira.
Shi yasa na fara ganin hasken ai. Shi ke na ga haske.
Kai ban hannun nan.
Wurin ne sai ka je ka hango mutane suna wanka. Banɗaki ne ba. Ba banɗaki ba ne.
Gaban su.
To, me kuma kuke hange a nan?
A wallahi motsi muka ji, to kin san kusur kusur din yayi yawa, to mun ɗauka barayi ne, to shine muka zo nan ko Allah zai sa mu kama su.
Wani ɓarawo ne zai zo wajen nan sata bayan ga kunan ku ne manyan ɓarayin?
A ba haka ba ne, ba ki fahimce su ba, ba barayi ba ne ai.
Har da kai nake nufi. Ina ɗaya ɓarawon nan yake?
Na faɗa miki cewa motsi muka ji shine muka zo nan, kuma da muka zo gashi sun gudu.
Za ku ma fito da shi. Ko shi ma aljanun ne da shi. Ba ɓarawo nake nufi ba, ɗaya abokin naku nake tambaya.
Ah. Yanzu muke tare shi a nan wurin. Ina kuma ya tafi?
Za ku ma fito da shi. Ko shi ma aljanun ne da shi.
Ko shi nashi mai tashi sama ne ne.
Ai ba mai tashi sama ba, ko mai tashi sama ne su ɓace, yau sai kun bani kuɗi na. Idan ba haka ba, gaba ɗayan ku sai kun bar min gidan nan. Ko kuma ku je ku kwashe kuɗi kayan ku gaba ɗaya na gidan nan ku bar gidan nan.
Ga kuɗin, ga kuɗin, ai ba wani abu ne gashi.
A ina ka samu kuɗi?
Ragon kuɗin shago ne.
Ka ce yanzu ba mu gama cin kuɗin kawo ba kenan.
Kusa na ji kashi.
Ina za ka je?
Kashi nake ji.
Nan gurin.
To da tabarau idan ta kuya aka kuwa san tana kallon.
Dalla da Allah. Da a cikin ku babu wanda ta kalla. Ni kadai ta kalla saboda gaba ɗaya attention ɗinta. Myself. Ni kadai da gani ta kalla.
Gaskiya ne sallau.
Yanzu ku banda ku kun taɓa ganin mai ta zo wucewa ta ga maza guda huɗu ras akan titi ku ce ba ta kalli ko ɗaya ba? Ai kuma kun san ba zai yi ba.
Don girman Allah ka gyara kalamanka. Kai malam. Guda uku za ka ce. Ai akwai wanda ba ɗan gaye ba ne.
A'a, kai, kai. Be careful. Tom.
To ka ji na kira sunanka?
Baka kira sunana ba da uban wa kake?
Kai.
Haɗar ku ne?
To shikenan, addinin ban tsargu ba da kai yake kenan.
Kai, wannan fa abu ne fa mai sauƙi. Kowa ya iya allansa kawai ya wanke.
Kai ma in ka iya takardar ka goge.
Yawwa. Yanzu ne nake da yadda zan ga Farida. Ba kai ka ce min akwai wata tsohuwa a gidan nan ba?
Kai, kai, ka kiyaye, kiyaye kanka. Kanka kuma ka rasa wanda zaka hada da tsohuwa sai ni.
Shi ke nan mun tari, wallahi ka raba rigima.
A'a, ni fa ba haka nake nufi ba, kar ka haɗa ni da abokina. Kawai abin da nake nufi abu ne guda ɗaya. Yanzu tun da har wa'annan mutum biyun sun fita, sauran tsohuwar, to cikin gidan ya kamata a ce mu shiga. Yadda za mu je mu kwantar da wuya. Kun san su tsofaffi, daga lokacin da ka je wajensu, idan ka nuna musu da cewa ita tsohuwar tana kama da kakakka, to in Allah ya da duk biyan buƙatar da kake so sai zuwa zuciyarta ta yi sanyi, ita ma ta rungume ka tamkar kakar.
Kai, ni ba ni da wata kaka fa. Ni ban ma san kamannin kakana balantana na gane cewa ko tana kama da kaka.
Wannan fa duk mai sauƙi, ni a bashi, ni kakata mai koko. Ni a bashi kakata ce, zan ce kakata ce.
To abin da za a yi, za mu bar ka ka je kai kaɗai ka ƙaddamar mata kawai.
Saboda ƙwararre kamar ni da na creating ɗin wannan magana, to ni ya kamata in je in aiwatar da komai. Kawai ku jira ni, wannan shine magana.
To ka je kai kaɗai ka ƙaddamar mata.
Waye?
Ni ne. Hajiya, na wuni.
A hada ina wuni?
Ina gaji.
Na ce hada ina wuni?
A na.
To bari kafin ka kaddama mun. Bari kaddama mun.
Lissafi ya ƙwace mana. Mu gudu.
Wayo Allah, wayo Allah, wayo kokora. Wayo Allah. Dan Allah da annabi ku nemo ruwa ku zuba, wallahi fuska ta kada karusa ko.
Dan Allah kai wa mutane shi. Kar su gane nan ka.
Dan Allah dan annabi ku nemo ruwa ku zuba mu kada karasa konewa.
Kace harka ce ta ƙwararru, sai ku ƙwararru.
Ai haƙuri, ai haƙuri, a zo a zuba mu. Dan Allah ku taimaka. Dan Allah ku kai ni inuwa.
A'a, kana cikin falo?
Ina wannan wani irin mugunta ce ban ni ka zuba min ruwa da Allah fuska ta za ta ka zuba min ruwa, ka zuba min ruwa da Allah.
Ai ba a gaya wa arne gayya. Ba a gaya arne gayya, kudan ya giya ma za shi.
Ka zuba ruwa.
Katsina. Tafi.
Na shiga uku
Da ya ruwa ka doka.
na shiga uku na shiga uku na lalace, wayo Allah na.
To ka nutsu mana wai.
Dan Allah da Allah ku kai ni inuwa.
A
Wai ku wani irin abokai ne? A ce masifa ko ina samu wata duka ku kun riga kun zuƙe kun tafi kun bari.
Haba mun tare. Ya za mu san masifa ta same ka? Tare da kai muka tafi gurin lafiya lau. Ba za mu san komai ba.
Ƙarya kuke yi wallahi, raina mun hankali. Za ku yi ai kuna ciki kuna ji na ina ta ihu.
a ƙwarai mun ji ka kai ihu. Amma ai da ta muka yi dariya kawai kuke kyalkyalawa kai da kakata ka ko?
Babu kai a cikinmu a neman auren yarinyar nan tunda kakakka ta riga ta ga fuskarka. Kaga shaura mu mu uku.
Yanzu dai neman auren Farida ya rage mutane uku kawai. Daga ni sai Munzali da Maniru.
To kai ina ka taɓa ganin mutum uku sun nemi yarinya?
Ko ina ga aya ta ba da tabbata ɗaya ya ragu. Ana haka zaka ji kai ko kai wani ya ragu. A tafi a tafi ɗayan kuma ya cire ku banni. To nawa ana yi? Na sha gani har a unguwarmu ma yin irin wannan.
Dan Allah waza a irin naku addinin ba. A ce wani yana auren mutum uku.
Eh, dole ku yi wannan magana tunda ɗari ku ta mahaukata dole ana yin haka.
Ai shikenan. Tunda ba za ku yi ba mu bari ku gani. Ni bari in je in aure ta ni kadai din. Danjib.
Mahaukaci.
Danjib.
Kawai yaushe mutum zai yarda da wannan? Ba da ni ba. Ai tafiya kawai. Ka raba bagarin nan. Zai yiwu ba, zama ba zai yiwu ba. A ba dan Allah ya sa ina da nisan kwana ba da tuni bai kashe ni ba. Sai dai labari ya sha bamba.
Lafiya na ga kina haɗa kaya?
Farida, kan fa za mu tafi. Zaman garin nan ba zai yiwu ba. Garin nan a cike yake da 'yan iska. Ki duba ki gani, da daddare ma ba su ƙyale ba, kusur kususur kususur. Sannan kuma da rana ma a zo za a haike maka? Ai ba zai yiwu ba.
Baffa, tunda ba za ta faɗa min me ya faru ba, kai ka faɗa min me ya faru.
Oh, ba wani da mafarki ta yi, amma mafarki ne ai take bayar da labari. La mafarki ne.
Ha? Ke ba dan Allah ya sa ina da ƙoƙari ba? Kakata ta bani ta koya min jarumta na faɗa. Ai da yanzu labari ya sha bamban, Farida. Wallahi, saboda wannan yaro da ita ho da na same shi, inda a ce ni ya sama irin yadda ya shigo ɗin nan, da tuni labari ya sha bamban, da sun kashe ni, amma shi ya kwashi kashinsa a hannu da gudu ya fita. Na tabar musashi.
Haba. Ta ya za a ce mun bar garin nan ba mu gano wai yanda aka yi Habib ya mutu ba?
Haba Farida, ina kan fa ina nan. Ai ba nisa. Duk lokacin da muka tashi ji za mu ji labari. Ba wani abu.
Gwaggo, ni dai ba zan bar garin nan ba sai na san ta yanda aka yi Habib ya kashe kansa. A, in dai ku za ku bari za ku iya ku tafi, amma ni ina nan sai na gano duk abubuwan da ya faru.
Abin da ya kawo mu kuma kenan ai. Eh, na ci abin da ya kawo mu kenan.
Kai ma ba za a tafin ba? Ai ko dole ku a nemo malami. A nemo malami ya zo. Ya ɗau a ɗan yi binne-binnen layu da addu'a. Allah ya mana maganin shedanu da aljanu. Da shedanin yaran nan masu yin irin wannan shegantakar.
Wato Allah in tambaye ki. Me ya kawo kuma in je in kira wasu da zo a yi layu a yi binne binne a yi me na kafi? Ke da kike mai jaruntaka kuma kina da jaruntakan da aka koya miki tun kina karama, kuma dan kika samu wani durmisheshin katu saura ka ki kai shi lahira. To me kuma na kafe kafe? Ca kike kuma shikenan?
A'a, ai dole a kira malamai a samu tsari. A yi saukar Kur'ani. Ka gani shi ma tsari ne. Yawwa, to ai abin da nake nufi kenan. Ba a zauna haka sakaka ba.
Kuma sai mu tsaya da jaruntaka. Haka ne. Ya na gane ki, na gane, sai a yi addu'a dai a kewaye gida saboda kada a yi wani rashin hankali.
Lalle wato ka ɗauki dai abin wasa ne.
A'a, in Allah da haka za a yi. Zo nan da wannan mutum. Na Bello. Zo nan. Kaga? Daga yanzu gida zan zo. Duk abubuwan da za mu yi za mu ta yi a gida. Kun gaji da jewa iyaka. Duk wani magana sai a ta yi ta waya.
Ba matsala.
Eh, kai kuma kar a bar gurin haka nan, sai ka rinka zama ka zauna mana. Duk abin da ya taso kana gurin ko?
Ba matsala. Ba komai.
Eh.
Ba komai.
Yawwa. A duba kayan nan, ina kayan nan.
Sumi? Wace ce Sumi kuma?
Su kai, babu mai wannan suna a wannan ma'aikatar tamu gaba ɗaya.
Gashi amma da ita yayi wayar ƙarshe, kuma miss calls ɗinta a wayan shi har ya kai guda 8.
Duk da haka ni gaskiya bai taɓa gaya min wata mai irin wannan ma sunan ba.
Kinga, haɗa kayan wuri guda kawai.
Kun ga shikenan, Allah ya ba mu dama ko?
Kamar ya Allah ya baku dama, ya bani dai. Inda ban gani ba za ku gani ne?
Kai da Allah, ku za kuna ta cece ku ce, ya kamata mu shiga mu je mu fara ceton ta ko?
Shikenan, mun samu hanyar da za mu shiga ranta.
Yawwa.
Bara buga hublot ɗina.
Mu muke yan gayu ma. Yana akwai abin da za a gaya mana.
Yawwa, dan ban turaren nan dan fesa na dan ina dan bashi bashi dama.
Waye zai baka wani turare? Ka ji ɗan gayewa yana bashi turare.
Kai, wai ya na ci shiru ne ba bayaniya.
Ku ki ci gaba da surutu, ni bari na je na zuba ruwa.
Wallahi kai, in dai kuka san matsala za ku ba mu, ku fita can waje da Allah ku je ku yi faɗin ku. Da Allah kan ku janyo mana.
Kuma za mu yi da kai?
Dan girman Qur'ani, kai ga yin can ma.
Salamu alaikum. Ga wannan na rentin ne. Kuma da Allah ina son a duba min rijistan Habib Hassan.
Habib Hassan. Allah ya ji kansa.
Ni kanwarsa ce. Ka san shi ne sosai haka dama?
Na san shi, yana zuwa nan wajen sosai.
To, dan Allah ko za ka ɗan taimake ni ka nuna min abokanayensa da suke zama tare?
Kika je su akwai inda fim suke zama. Na san yana da abokai sosai a wajen, za ki iya samu.
Yanzu dai kwantar da hankali. Na jiyo mana wani abu.
Ka faɗa mana mana.
Sunanta Farida.
Farida? Wow, kai ka ji suna da ido. Farida.
Wato ko?
Eh.
An da hango mun kaila. Farida mun kaila Ado.
Da Allah kai ka ji wani suna ko macin ma babu. Suna a dukunkune, bari ka ji macin kalo. Farida Muktar Jalli, da Allah ya yi look.
Kai ne.
Ai gwari.
Kana jin wannan kasan dagiya ce tsabata. Menene haɗin jirgi da mota?
To.
Ai suna shine malam. Munzali Farida Sale.
Kwalo ne. Kwalo ne.
Kwale dai.
Munzali.
Kwale.
Ai kai daga jin sunan da zai dace da wannan tafiyar, kai ka san kowanne ne. In aka ce maka Farida Munir dan Dalama.
Kai ka ji abu a duhu Dalama. Ai ba garanti kenan.
To ai daidai din ma kenan.
Yanzu wannan wani suna ne kenan kake wannan magana?
Malam Da'u Dauda dan Dalama mana.
No need kenan sunan wani abu na no need.
Kai kaga wani yaro yana sace tayar motar Farida?
Alhamdulillah. Lokaci yayi. Wannan shine mun samu damar shiga zuciyar Farida.
A ƙauye ba?
Ka bar wannan maganar kawai.
Mu jira kai shi.
Malam lafiya? Kaga. A'a, tsaya. Tsaya, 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 ka san me? Ku bari, ku bari, a'a, ku bari ta fito. Idan ta fito yanzu, sai mai lillisa gaban ta, kaga yadda aka sai ta gane cewa mun yi abin Ba wannan magana.
Ka fito ta dadda mu a riƙe da shi.
Ka tabbata wani ce motar ta?
Ita ce mana. Kai.
Kai, ba mota ne da ma kai.
Da kar da kar.
Yawwa.
Jarumai sunan mu da ɗaya ne, amma kowa da
Gaskiya yau ranar nan.
Inna lillahi. Wai me haka dan Allah?
Na ga inda tsohon nan ya shiga.
Wai kai mai isa komai naka bibbiye ne.
To na ga inda tsohon nan ya shiga.
Ina ne?
Yana shagon Tanimu kuma sayayya yake.
Dan Allah.
Wallahi.
Aikin banza aikin wofi. To mu ina romu da wani tsoho, tare ka gansu da Farida?
Kai ka ji wannan da wata magana. To in babu tsohon za a haife ta? Ka ji wani zancen banza. Ni dai kawai abin da nake so da ku, ku bi ni da kallo. Za ku ga yadda na shirya.
Kaga. Yanzu kai me ka shirya da in har ka je za ka yi kamun ka bar wurin nan? Yau gwanda mu sani ko ba haka ba?
Sai in tafi, sai in je ina sane, sai in bangaje shi. Sai in dan samu yin dan kalle, sai in ce, "Wai baba, sannu, wai kai ne kakan Habib?" Ina faɗa masa haka magana ta ƙare, kuma wannan ita ce kaɗai hanyar da za mu bi mu samu nasara a gun Farida.